Biyu a kowace rana za su ci abinci. A kowace santa mutum 100 ne za su amfana da wannan abinci dahwahhe, lahiyayye, ingantacce. Kuma an zaɓi waɗanda suka iya dahuwa dahuwa tun shekara 30 suna yin abinci. Kun diba can bayan ku za ku gansu, wasu kuma suna nan tafe. Babu irin miyar da ba su iya ba, babu irin dahuwar da ba su iya ba. Musamman wannan abinci zai kasance a matsayin jalof. Mai girma Dr. Sanusi Bala, Sarkin Dawaki Mai Tuta, ya ƙirƙiro santoci guda 22 waɗanda za a yi ciyarwa a wannan azumi, azumi mai alfarma. A Gusau akwai santoci guda takwas, sannan kowace ƙaramar hukuma guda 12 za a yi santa ɗaya, yayin da ƙaramar hukumar Gumi suna da santa biyu a garin Gumi da kuma ɗaki takwas. Wannan waɗanda za a ba wannan kayan abinci, kamar yadda na yi bayani, kowace wadda za ta dafa ko wanda shugaban kwamiti zai amsa a wannan karo zai hita da buhun shinkafa guda biyu, ga sunan kamar yadda aka gani. Sannan za a ba shi jarkan mai guda, sannan za a ba shi tsabar kuɗi naira 50,500. Waɗannan na kwana 5 ne aka bayar. Kafin kwana 5 su ƙare za a cika domin ya zama na sati guda. Duk abin da muka bayar a nan da cefane da pure water da za a sa a cikin wannan da leda, dukkaninsu da ice, waɗannan 50,000 da su za a sayi a ciki. Kuma sati-sati za a riƙa ba da wannan abinci. Kamar yadda na bayyana cewa buhun biyu na shinkafa za a dafa tiya 5 kenan ga mutum 100 ko fiye da tiya 5, kamar yadda Hajiya Baraka ta ba da wanga lissafi. Sannan jarkan mai, ga lissafinmu a gaskiya yana da wuya ga ƙarar da wannan jarka a cikin sati ɗaya, amma dai an ba da jarka ne domin an ɗauke ku masu amana. Idan ya rage za a ɗora daga yadda aka ajiye wani mako mai zuwa. Haka kuma waɗannan kuɗaɗe, kamar yadda muka yi bayani, a kullum mun ƙiyasta za a yi cefanen naira 5,000. In kun lissafa kwana 7, 35,000 kenan. So da sauran ruwa da icce za a sai na 3,000 kullum, wajen 21,000 ga sati kenan. So an dai tattara an fara ba da deposit na naira 50,000 ne domin a fara da shi. So bisa wannan, kamar yadda aka san mai girma Sarkin Dawaki Mai Tuta mutum ne mai karimci, mai tausayi, mai kwatanta adalci gwargwadon hali. Idan kuka diba, yayin da wasu gidaje ana dafa toliya, domin ga ta nan ƙasa a gwamnati ce za a dafa lillillib a raba. Kuma yanzu haka duk sauran shugabanni da za su zo daga wakilcin ƙananan hukumomi, wasu suna nan, wasu kuma suna bisa hanya. So da wannan muna godiya ƙwarai ga mai girma Sarkin Dawaki Mai Tuta, Dr. Sanusi Bala Turaki. Kuma muna kira ga dukkan sauran masu hali, ba a Gusau ɗaya ba, a Zamfara, da Allah su koyi da Sarkin Dawaki Mai Tuta. A takabir! Saboda mi waɗannan abubuwa da aka samar ba ƙananan kuɗi ba ne. Wanda duk ya bincika za san irin kuɗin da aka kashe aka ansu waɗannan kayayyaki. Kuma ga yanan har azumi ya ƙare babu ran da ba za a yi wannan dahuwa ba. To da wannan muna godiya gare ku ko muna kira gare ku, don Allah amanar da aka bayar a yi ƙoƙari a riƙe ta. Amanar da aka ba a yi ƙoƙari a riƙe ta. Mu kuma amanar da a ɓangaren mu, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun kiyaye dukkan sharuɗan da muka yarjejeniya da ku. Da wannan muna godiya da fatar Allah ya saka ma Sarkin Dawaki Mai Tuta da alheri, Allah ya masa jagora ya kuma biya bukatunsa duniya da lahira. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Domin wakiltar Sarkin Dawaki Mai Tuta, Alhaji Sanusi Bala Turaki, domin in shaidar kuma in ƙaddamar da wannan kayan ciyarwa zuwa ga waɗanda Allah ya ɗora ma nauyin A ba su abincin nan ɗanye, su kuma su sarrafa shi domin a ciyar da al'ummar musulmi a cikin wannan wata Ramadan mai albarka. Da fatan Allah ya taimaka musu kuma Allah ya dafa masu. Alhamdulillahi, malamai sun yi nasiha daban-daban kuma kowa ya ji ma kunnen shi. So abin da nake kira shine mu ji tsoron Allah. Shi wannan bawan Allah ya ɗiba daga cikin abin da Allah ya bashi, ya ce a ciyar. Shi ya riga ya gama aiki kuma ya sauke nauyi. Abin da ya rage, tun daga 'yan kwamitin ba da abincin nan da waɗanda aka ce su sa ido ga yadda za a ba da abincin nan da waɗanda za su sarrafa abincin nan, saura ya rage namu. Shi ya riga ya sauke nauyi. Abinda nake kira gare mu kuma nake ba da shawara, idan ya ba da izinin a ci da mutum 100 a kowace santa, me zai hana 'yan kwamitin nan da masu dafa abincin nan su sa nasu gudunmuwan mutum 20, ya zama na an ci da mutum 120? Wannan idan aka yi haka, to tsakani da Allah kuma za ku shigo ciki, kuma in Allah ya so ya yarda, falalar da kowane musulmi ke biɗa a cikin wannan wata na azumin Ramadan, insha Allahu rabbi za ku same shi. Amma za ka ga wani yana ganin an hannunta mishi abun nan, yana ganin Sanusi Bala bai nan, wakilan Sanusi Bala ba su nan. Madadin ka ci da mutum 100 da an ka ce, sai a zo a ba mutum 50, sauran abincin mutum 50 kuma sai a yi gaba da shi. Wa iyazu billahi, muna roƙon Allah shi kare mu daga wannan talalabiya. So da yake akwai mutane wasu daga Gumi, wasu Bukkuyum, wasu Anka da sauransu, kuma lokaci ne na rana, zan takaita a nan. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya, kuma Allah ka sa a yi wannan ciyarwa lafiya kuma a ƙare ta lafiya. Shi kuma wanda ya yi wannan al'amari, mun sani wannan abu ba yau ya saba shi ba, kuma wannan ƙaramin aikin shi. Kamar yadda wakilin Dr. Atiku Balarabe Zawiya ya yi magana na ciyar da ake yi na almajirai a Zawiya yau kusan shekara 7, wannan magana tabbas haka take. So kuma abu ne mun sani, in lokaci ya yi, tun daga azumi a ciyar, a yi ma marayu tufafi na sallah, a ba da ragunan layya, duka waɗannan ba wani abu ne zuwa gare shi. Muna fatan Allah Ubangiji ya taimake shi, kuma dukkan bukatun da yake nema ga Allah, mu ba mu san su ba, Allah shi ne masani, Allah ka biya mashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zuwa wannan guri da sauran yan uwa waɗanda za su dafa wannan abinci da kuma masu fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna jan hankali ga dukkanin waɗanda za su yi wannan aiki akan cewar su yi shi tsakani da Allah. Dr. Sanusi Bala Turaki, Sarkin Dawaki Mai Tuta, ya ware wannan abu ne na ciyarwa domin ladar da ake samu a cikin wannan wata. Kuma dukkanin waɗanda suka yi wannan aiki za mu yi tarayya tare da su a cikin samun wannan lada insha Allah. Kamar yadda duka bayanai suka gabata, waɗannan kayan abinci da aka bayar an ba da su ne a matsayin na sati guda. Kuɗin cefane su ne an na kwana 5. Bayan kwana 5 za a ƙara musu sauran cikon kuɗi na kwana 2. Idan abinci ya ƙare sati ɗaya kuma za a ƙara musu na sati ɗaya. Amma su sani cewa dukkanin wanda ya son zuciya ko ya son rai, lallai bai cikin waɗanda za a ƙara ma waɗannan kaya. Duk wanda ya yi son zuciya, insha Allah za mu yi disqualifying ɗin shi, a yi replacing ɗin shi da wani insha Allah. Abu na ƙarshe da zan tabbatar ma da waɗanda suka anshi kaya shine, idan mun tashi yanzu akwai kuɗin mota da za a ba su domin su yi sufurin waɗannan kaya. Saboda ƙurewar lokaci, Ina ga yana da wuya irin yau a samu dafa wannan abinci a yau. So bisa ga wannan, mun ba ku hutu na yau. Gobe Juma'a, insha Allahu, kuna iya fara dafa wannan abinci domin a kai shi waɗannan santoci da aka umarta. Muna fatar dukkan waɗanda suka zo wannan guri lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ki fara gabatar da cikakken sunanki.
Sunana Khadija Muhammad 'Yar Sarki.
To, ga ki kina ɗaya daga cikin matan da an ka zaɓo domin raba wannan abinci ciyarwa ta azumi. A kimanin da mi da mi ne an ka baku?
An ba mu shinkafa, an ba mu man gyaɗa, an ba mu magi, sannan da kuɗin cefane.
A cikin abubuwan da an ka sa a takardar kuna ga har da ruwan sha. Ya tsarin ruwan sha zai kasance?
Eh, to yanda muke gani, za mu dai zauna yanzu, mu zauna da kwamiti mu ji yanda ake so mu gudanar da abun nan. Insha Allah, yadda duk an ka ba mu dama haka za mu yi.
Wani tabbaci zaki bayar cewa wannan abinci da an ka baku ku raba ma al'umma, za a yi ƙoƙarin dafawa kullum kuma a tabbatar an raba ma al'umma?
Insha Allahu, kamar yadda ya ɗauki wannan amana ya bamu, mu ma za mu zage, za mu yi abun nan tsakaninmu da Allah. Sannan wannan abinci ba wai a ce za ka yi shi ne don ka ba mutane ba. In Allah da za ka yi shi ne yanda ko da gasar girki an ka tahi, za ka yi ƙoƙarin da za ka zamo na ɗai a cikin wayannan gwaraza da an ka zaɓo ciki. Insha Allah.
Muna godiya.
Ganin shugaba mai girma Dr. Atiku Sheikh Muhammad Balarabe, wanda ɗan uwansa Dr. Nasiru Balarabe ya gabatar da jawabi, ni dan autansu, almajirinsu, bai kamata in ce wani abu ba, illa dai zan dan ƙara ganin cewa ana cikin azumi kuma akwai ayyuka da dama a gaban mutane. Kazalika ni ma a irin wannan hidimar na baro yanzu ana cin ana loda kaya za a je a ba bayin Allah. Daga muhimmancin wannan abu ya kamata ni ma in zo in yi musharaka a ciki. Abinda zan ci, zan amfani da baitin da Imamul Busiri yake cewa: "Fa iza sakhara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u." Idan Allah ya hore mu mutane masu mai mutum mai arziki, to sun zama masu arziki. A nan Dr. Sanusi Bala Sarkin Dawaki Mai Tuta, ina mashi albishir da cewa ba mutane suka yi arziki ba, shi ya arziki da Allah ya hore mashi abin da zai ɗauka ya ba mutane. Kuma Allah na taimakon bayi ko kuma yana taimakon ɗaiɗaikun mutane da taimakon da suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Innama tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum." Manzo Allah yana cewa ku sani haƙiƙa Allah yana taimakon ku ne kuma yana azurta ku ta hanyar taimakon raunana a cikin ku. So duk wanda za a ɗauki irin wannan abinci a bashi, tabbas yana da rauni na biɗan abin da zai ci, musamman irin wannan lokaci da ake ciki na rashin abinci, na tsadar rayuwa, na rashin zaman lafiya, kuma ga azumi. To babu abun da ya fi shi babban arziki. Don haka muna ma Dr. Sanusi murna akan wannan babban al'amari da ya yi. Sannan muna kira ga sauran ɗaukacin al'umma da su yi koyi da ire-irensu, domin da za a samu ire-iren shi a 10 a cikin garin Gusau, insha Allahu da wasu abubuwa sun yi sauƙi. Da wannan ne muke kira ga shugabannin gwamnati da su dibi Allah, su dibi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su sani cewa duk abin da za su samu, za su samu ne ta ƙarƙashin talakawansu. Allah, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa: "Alkhalqu iyalullah, alkhalqu iyalullah", halitta iyalin Ubangiji ce. Manzo Allah ya ce: "Khairukum khairukum li ahlihi", mafifita a cikin ku su ne masu kyautata ma iyali. Shugabannin gwamnati su sani duk waɗanda ba su ba duk iyalansu ne, haƙoƙansu na kansu, domin Allah na turo arzikinsu ne ta hannunsu. Kamar wajen ne da federal government za ta yi, kowane abu, kowace jiha da irin yawan mutanenta da abin da za ta turo. Don haka duk wanda ya kwana cikin jiha yana da haƙƙin abin da gwamnatin tarayya ta turo. Don haka idan mutum ba a ba kowa haƙƙin shi ba, to su za su zama abin tambaya gobe gaban zatin Ubangiji.
Da wannan kuma zan ƙara yin kira ga makwabta, su ma a riƙa yi, kuma a kyautata wa makwabta. Idan Allah ya baka dama, ka kyautata ma makwabta, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bala'i ko azaba ta tabbata ga gidan da mai kuɗi ne yana da halin da zai ci da makwabcin shi, alhali mai makwabcin nashi bai ci abinci ba. Ba wai makwabci gida da gida ba, sai ka kidan ya gida 40 gabas, ka kidan ya 40 yamma, kudu da arewa, sai ka kidan ya 40. To haramun ne kana da abin da makwabcinka zai ci bai ci, ya kwana da yunwa. Da wannan muna roƙo ga Allah subhanahu wataala, muna tawassuli da wannan aiki da wannan bawan Allah ya yi, Allah ya sanya shi cikin mizanin shi. Kuma muna roƙo ga Allah, albarkar wannan aiki, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba da ke ta'addabe mu a cikin ƙasarmu da jihar mu gabaki ɗaya. Allah ya dawo mana da mutuncin mu, Allah ya dawo mu jihar Zamfara da girmanta da addininta da kuma wato arzikinta, domin alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin alfarman Alqur'ani da wannan watan Ramadana, da alfarman wanda aka sauka ma Alqur'ani a cikin watan Ramadana, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kowane lokaci bisa jagorancin mai wannan gida, Dr. Sunusi Bala, Sarkin Dawaki Mai Tuta, wanda za mu iya cewa gata ga addinin Musulunci, gata kuma ga musulmi, saboda babu abin da ya kai kamar ciyarwa saboda Allah a cikin kowane lokaci, balle cikin wata na Ramadan. Alhamdulillahi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi watan Ramadan Allah ya kasa shi kashi uku. 10 na farko Allah zai ta zubo rahamarsa wadda ba ta da iyaka ga bayansa. Abinda kawai ake so ka tara hannuwanka, Allah ya maka rahama a cikin wannan wata na Ramadana, 10 na farko. Dama shi Allah subhanahu wataala ya halicci rahama ba don yi ma kansa ba, a'a, don yi ma bayansa waɗanda suke buƙata. To idan ka buƙata, to Allah zai baka. Manzo Allah sallallahu ya ce abun mamaki ga ɗan adam ya wayi gari Ramadana ya isko shi, har Ramadana ya ƙare bai yi aikin da zai samu rahama Allah ba. Manzo Allah ya ce yaushe mutum ke zaton Allah mai rahama? Saboda kowane lokaci Allah yana rahama, amma babu kamar watan Ramadana. To kina ana buƙatar ka ci ribar wannan dama, shine ka ta bauta ma Allah, ka nemi kusanci da Allah da yin sadakoki, da yin sallah, da yin azumi na ƙwarai, saboda Allah ya maka rahama. 10 na biyu na tsakiya, Allah subhanahu wataala yana zubo gafararsa zuwa ga halittarsa. Dukkan abin da ake buƙata, Bahaushe ya ce buƙatar maji haji sallah. Duk abin da ake buƙata, mutum ya gama rayuwar shi ta duniya ya haɗu da gafara Allah, ya shiga aljanna. To 10 na tsakiya, manzo Allah ya ce Allah zai ta sako gafara, a yi ta gafarta ma mutane in ban da mutum uku: wanda yake madawwamin shan giya, da wanda ke gaba da ɗan uwansa, da kuma wanda ya riski iyayen shi da ransu da lafiyarsu har Ramadana ya ƙare ko kuma har rayuwarsu ta ƙare bai yi aikin da zai faranta musu rayuwa ba. Wannan ba su cikin waɗanda za a yi magafara a cikin wannan wata na Ramadan. 10 na ƙarshe, manzo Allah ya ce Allah zai iyanta halittarsa daga shiga wutar jahannama. Duka abin da ake buƙata sun tattara a cikin abubuwan nan guda uku: a yi maka rahama, a yi maka gafara, kuma a iyanta ka daga shiga wutar jahannama. To iyantawa daga shiga wuta shine babban nasara ga ɗan adam. A wani hadisi manzo Allah ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ku kiyaye kanku daga shiga wutar jahannama ko da ku ba da sadakar tsagin dabino ne. Idan ɗan uwanka yana azumi, ka samu ƙwarar dabino ɗaya, ka raba biyu, ka bashi tsagi, ka ci tsagi ɗaya, Allah subhanahu wataala ya lamunce ma ba za ka shiga wutar jahannama ba saboda wannan sadaka ta tsagen dabino. To ya kace ga wanda ya baka tahi guda na shinkafa? Ya kace ga wanda ya baka kwano guda na shinkafa? Ya kace ga wanda ya baka tiyan shinkafa? To balle wanda ya baka buhu. Kaga in akwai abin da ya wuce shiga wutar jahannama, to Allah ya kare shi daga wannan. Kuma alƙawari daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. A cikin Alƙur'ani Allah ya faɗa mana dukkan abin da kaga ya raba ma kansa wannan abun, to abun nan yana da tsantsar daraja.
Idan ka ɗauki irin Ka'aba, saboda girmanta ɗaukakarta, sai Allah ya ce mata Baitullahi, ɗakin Allah. To shi ma azumi sai Allah ya ce ma kan shi azumi nashi ne. Manzo Allah ya faɗa mana: "As-sawmu li wa ana ajzi bihi." Azumi na Allah ne, kuma shi kaɗai ke sakawa ga wanda ya azumi. Duk wata ibada zaka ji Allah ya ce in kai sallah kai ɗai za a baka lada guda. Idan kai sallah cikin jami'i za a baka lada 27 ko 25. Idan kai zakka, ga ladan, Allah zai tsarkake zuciyarka. Idan ka je haji, Allah ya karɓi hajjin nan, za a gafarta ma. To da ya zo wurin azumi sai ya ce azumi nawa ne kuma ni ke sakawa da shi. Don haka lada azumi tana da yawa, ba wanda ya san yawanta sai Allah subhanahu wataala. Saboda muhimmancin azumi sai ya ce har ƙofa Allah ya tattala, sunan ƙofar nan aljanna Ar-Rayyan, ba mai shiga wannan ƙofar sai masu azumi. Wanda ya azumi tsakanin shi da Allah, ya kame kanshi daga sha'awa ta baki ko ta ciki ko ta farji, to Allah zai sa ya shiga aljanna ta wannan ƙofa. To azumi ma sai Allah ya kawo mana wannan. To ciyarwa saboda Allah, saboda muhimmancinta, sai Allah ya ta jingina ma kanshi wannan muhimmancin. A cikin Qur'ani ya ce: "Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira." Suna musulmai ko bayin Allah suna ciyar da abinci tare da suna so ne. To suna ci da abinci nan ga marayu da miskinai da har ribatattu a wurin yaƙi. Kakka ɗauka wai maraya ko miskini ko wanda aka ribato, kakka ɗauka wai musulmi ɗai. A'a, ko wanda ba musulmi ba, in ka ci da shi abinci, to Allah zai gafarta ma zunubanka. In ka wulakanta shi, za ka iya samun matsala. Akwai wata mata musulma ce, amma ta shiga wuta saboda mussa mage. Ta ɗaura magen nan cikin ɗaki, bata ba ta abinci ba, bata bari ta je ta nemi abinci daga cikin arzikin Allah ba. Da ta mutu, Allah ya mata alƙawarin 'yar wuta ce saboda mussa ta hana mata abinci. To ina ga kai da ka isko almajiri? Yau ƙasanmu babu wanda ba almajiri ba. Yau ƙasanmu ba wanda ba mabuƙaci ba. Yau ƙasanmu babu wanda in ka ba abu zai ce ma na wadata daga bare shi. Ko da mai wadata ne, shi ma yana son ya ba wani. Don haka muna cikin lokaci na buƙata. To don haka duk wanda ya ba da abinci ga yatimi ko miskini ko ribatacce wurin yaƙi, Allah zai ba shi lada. To balle Dr. Sunusi Bala, wanda shi wannan aikin ya ma zama cikin jinin jikinsa. Ban mantawa a zawiya Shehu Balarabe, Sarkin Dawaki Mai Tuta, yau ya kai shekara 7, kullum sai ya aiko da take away na mutum 111, kuma har gajiya. Tsawon shekara 7 ga Malam Usama nan shi ke kawowa, kuma dafaffe, kuma cikin take away. To kaga wannan ya nuna cewa ya san darajar addinin Musulunci, kuma ya san darajar ciyarwa. Ladar shi Allah ɗaya san iyakarta. Yana daga abin da ya sa manzo Allah ya ci riba da nasara akan da'awar shi ta Musulunci shine kira ga a taimaki al'umma da ciyar da su. Abdullahi bin Salam shugaba ne na Yahudawa, amma abin da ya sa ya musulunta, ya zo ne don ya kalubanci manzo Allah, ya mai tambayoyi, wai ya ƙure manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ya zo sai su manzo Allah gaban sahabbai yana yin wa'azi, yana cewa: "At'imu ta'am wasilul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulu jannata rabbikum bi salam." Ku riƙa ci da abinci, ku riƙa ba da abinci kuna ciyarwa, sannan ku riƙa daidaita sallama, ku riƙa yin sallah da dare da kowa na bacci, za ku shiga aljanna Ubangiji cikin aminci. Abdullahi bin Salam ya ce wallahi wannan magana ta zo a Taura, kuma an faɗi manzo Allah zai faɗi wannan. Don haka wannan abinci da za a ciyar ga wannan santoci, kamar yadda Tambari ya faɗa, amana ce aka bayar, kuma ita amana, to inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ina ida saƙon Dr. Atiku cewa wannan aiki ko gwamnatin tarayya ta yi ciyarwa, wallahi za a jinjina mata. To ko gwamnan jiha ya yi wannan, za a jinjina mai. To balle individual wanda ba gwamnati ba ya zo ya ɗibi kuɗin jikinsa ya yi wannan aiki. To kai da aka ba ka dafa ka bayar, kai kuma mi an na jin haushi ka rage ko ka hana? Kaga ka nuna kenan Ana cewa rijiya ta baya guga ta hana. Kenan in kai Allah ya ma wadata, kenan ba za ka taimaki al'umma ba? Don haka abin da za a ganewa ma'auni shine ko baka ƙara naka ba, to yadda aka baka wannan ka riƙe shi hannu biyu biyu, kai ma ka nemi ladan ka wurin Allah da cika wannan alƙawari. Alhaji Sunusi ya nemi ladan shi wurin Allah da bada wannan abinci. Kai kuma an ɗauke ka an baka abinci har da kuɗi, har da man gyaɗa, har da magi. To kai kuma ka nemi aljanna ta riƙe wannan amana da kuma ba da ita yadda Allah ya umurta. Don haka muna taya shi murna da irin wannan aiki da ya yi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ci da shi da mu abincin aljanna, Allah ya ɗauke mana dukkan nau'in bala'i da wahala da muke fama da shi a jihar mu da sauran jihohi. Allah ya kawo mana aminci da zaman lafiya a wannan jiha tamu da gidaddajin mu da unguwannin mu, alfarmar wannan wata na Ramadana, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi maza da mata da muke wannan wuri mai albarka, abu na farko ina so da Allah mu fara da gode ma Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. التحدث بنعمة الله شكر وتركها كفر. Yan uwa musulmi, duk wanda ya samu kanshi a wannan wuri ya gode ma Allah. Dalili ko shine Allah ta'ala ya taimake ka a gayyace ka aikin alkhairi, shi ma sa'a ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sunanka ya yi maka alama da mutumin kirki, in za a aikin kirki, aikin alkhairi, a tuna da kai, a gayyace ka, ka halarta, wallahi rabo ne. Allah kai mana arziki, Allah kai mana rabo. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya bada dama a gabatar da irin wannan ayyuka alkhairi kuma a gayyace mu wurin su. Hakika kamin in je ga Dr. Sunusi Mai Tuta, ina so in shimfiɗa, duk da an ban gajeren lokaci, kuma malam da ya umarce ni in zo akwai sako da ya ce in isar da shi. Ni na aje nawa, zan keɓe nawa ɗin, amma dai zan isar da saƙon malam insha Allah subhanahu wataala. Abu na farko, malam yana ba da haƙuri, yana kuma gode ma Allah. Haƙurin da yake bayarwa, kun san shekaru sun yawaita kuma jiki ya yi nauyi, zuciya tana so amma kuma jiki ya kasa. Ya cika sosai da farin ciki da albishirin da ya ji, kuma ya sa niyyar zai tattako haka nan ya zo ya halarci wannan aikin alkhairi, amma Allah bai bashi iko ba, shi yasa ya kwana da wannan abun kuma har yinin yau tare da wannan kuduri. Da muna karatu na ga kira har guda uku na malam, ni kuma sai na rikici, ban tsaya in karɓa kira ko in kira shi ba. Da na je sai faɗa man ga uzurin da ake ciki, barista shi da kake. To abinda malam ya ce faɗa ma Dr. Sunusi Mai Tuta, lalle wa yake bada tuta? Jama'a, wa ka bada tuta? To dokta lalle ya nuna da gaske kai na son tuta wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A taƙaice malam ya ce in karanta mana hadisin Salman al-Farisi, ya ce wata rana a yini na ƙarshe a Sha'aban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna tare da shi. Manzo Allah sallam ya hau minbari, yayi hutuba, yayi hutuba, yayi hutuba. Ƙarshe ga mahallin shahid a cikin hutubar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Ramadana zai zo, Ramadana na karatuwa, bayin Allah na cikin buƙatuwa kamar halin da muke ciki yau. Yake cewa mawadata, ku shirya, ku ɗibi dukiyarku, ku ciyar da bayin Allah saboda Allah, ku kuma Allah ya ‘yanta ku daga wuta. Haka hadisin ya zo. Ku ɗibi dukiyarku, ku ciyar da bayin Allah mabukata masu azumi. Ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi yini guda a azuminsa, Allah ta'ala ya karɓan masa ciyarwarsa ta yini guda tak. Allah ta'ala ya lamunce ma wannan bawan Allah, ya ba shi lada irin ladan mai azumi ba tare da an rage ladan ta mai azumi da wani abu ba.
Abu na biyu kuma, Allah Ta'ala ya yanta wannan bawa wanda ya ciyar da bawan shi mai azumi, Allah Ta'ala ya yanta shi daga wuta, sannan kuma Allah Ta'ala ya gafarta mashi. Hadisi ingantacce. Yan uwana, malam ya ce in faɗa muku wannan hadisi da za a ɗauko shi a shimfiɗa shi ga al'ummar yanzu, hususan mawadata, to an buɗe masu ƙofa ta neman aljanna. Dan hadisi ne ingantacce, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan sako. To abun murna ta da farin ciki da na dubi hadisi kuma na dubi kayan da dakta ya aje, ya ce wannan kayan abinci ne bayin Allah yake so su ci. Ana magana can fa ci da yini guda. Ban gama hadisin ba. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi suka ce, ya Rasulullah, wani cikin mu baya da abin da zai ci da mai azumi ciyarwa ko ta yini guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh, kuma kuna da dama. Ya ce duk wanda ya shayar da mai azumi kwankwada guda ta nono, ta madara, ya kurɓa ta, ya haɗe ta, makoshin shi da zuciyar shi ta sauka kwankwada guda, shi ma yana da wannan lada. Ya ce wanda ya ci, ya sha kai har da ruwa, wanda ya shayar da musulmi mai azumi ruwa ya sanyaya zuciya ta, shi ma na da irin wannan ladan. Yan uwa musulmi, wannan kaya da aka aje a nan a yau, da masu azumi da marasa azumi, da mutane da waɗanda ba mutane ba, sai sun ci kayan nan. Na kuma da haka ne ko ban yi zarbabi ba? Eh, kun san abin da yasa nace da mutane da waɗanda ba mutane ba? In ka dibi yau, wallahi duk da karnan da ke cikin al'umma suna cikin yunwa kamar masu azumi su. Na faɗi ƙarya? Wallahi saboda halin da ake ciki, dan abin da za su tsinta su ci babu shi. Kare ya yi yawo, ya yi yawo, bai samu abin da ya tsinta ya ci ba. In ya so suna wani ya riga shi ya ci, ya goge, ya wuce. Dan haka abin da dakta ya yi, malam ya ce abu na farko in ce mashi ya gode ma Allah, domin bayin Allah waɗanda Allah Ta'ala yake so, su yake ba dama su yi aikin da Allah yake so. Da haka wannan aiki da Allah ya baka iko ka yi, falala ce daga Allah. Me ya kamata ka yi? Ka gode ma falalar Allah don ya ƙara maka. In ka gode mashi zai ƙara maka. Sannan kuma ka sa a ranka farawa ka yi, duk shekarun da kai kana wannan aiki na Allah, farawa ce, kana da kuduri da kake so ka kai makula. Da wannan ne ake neman tuta wurin Allah, kuma Allah subhanahu wataala shi ke ba da tuta. Ya Allah, muna addu'a wannan bawa naka da ya tule waɗannan kayan arziki ga bayinka.
Sanusi Bala.
Dr. Sunusi Bala Turaki.
Turaki. Turakin Dawaki Mai Tuta.
Turakin Dawaki Mai Tuta ko? Masha Allah. Wannan bawa naka, ya Allah, da ya aje waɗannan kayan arziki ga bayinka, to shi ma mabukaci ne gare ka, ya Allah. Haka ne, ya Allah, ka san buƙatar wannan bawa naka ta alkhairi, Allah ka biya mashi. Allah ka karɓa mashi wannan aiki. Mu ma da muka halarci wannan aiki na da'a dan mu samu rahamaka, ya Allah ka gafarta mana, ka yanta mu daga wuta zuwa aljanna da wannan aiki. Ya Allah, ka ƙara mana masu arziki bayinka masu yi dan kai, waɗanda za su ciyar da bayinka. Ya Allah subhanahu wataala, wannan tsanani da yanayi da ake ciki ba wanda zai fidda mu sai kai. Ya Allah subhanahu wataala, muna tuba, muna tawassuli da irin wannan ayyuka. Allah Ta'ala ka yarda da su, Allah ka karɓi wannan ayyuka, Allah ka yanta mu, ka amintar da mu, ka dawo mana zaman lafiya. Allah, duk abin da a cikin mu kai ka san shi, Allah ka warke mana shi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa la hawla wa la quwwata illa billah.